ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratu Qaf. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 14. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da waɗannan al'ummomi da suka shuɗe kafin mu al'ummar manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam, da irin laifuffukan da suka samu kansu a ciki, da irin manzanni da Allah subhanahu wa ta'ala ya tura musu, yadda suka bijire suka kafirce, da kuma yadda ƙarshen al'amarinsu ya kasance. Kazzabat qablahum qaumu nuhin. Allah ya ce kafin mutanenka su ƙaryata ka, mutanen annabi Nuhu alaihi salatu wassalam sun ƙaryata shi. Wa ashabur Rassi wa Thamud. Allah ya ce hakanan ashabur Rassi sun ƙaryata manzon da Allah ya tura musu. Hakanan Samudawa sun ƙaryata Annabi Salihu, manzon da Allah subhanahu wa ta'ala ya tura musu. Wa Adun, Allah ya ce hakanan Adawa sun ƙaryata annabi Hudu alaihi salatu wassalam. Wa Fir'aunu, hakanan Fir'auna ya ƙaryata Annabi Musa da annabi Harun. Wa ikwanu Lut, hakanan ‘yan uwan annabi Lut alaihi salatu wassalam, Allah ya ce su ma sun ƙaryata annabi Lut. Wa ashabul aika, Allah ya ce hakanan mutanen Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam, Allah ya ce sun ƙaryata Annabi Shu'aibu. Wa qaumu Tubba, hakanan mutanen Tubba. Yanzu cikin tilawa da arama yake karanta waɗansu ayoyi, ina jin suratu Hud ko suratu Yunus. Wa ya qaumi la yajrimannakum shiqaqi an yusibakum misla ma asaba qauma Nuhin aw qauma Hudin aw qauma Salih. Wa'azin Annabi Shu'aibu ne, yana gaya wa mutanensa, yace musu ku ji tsoron Allah, ku bi Allah, karfa ku bari har irin abin da ya samu mutanen annabi Nuhu kuma ya same ku. A lokacin ga Annabi Shu'aibu ga mutanen. La yajrimannakum shiqaqi, kar haushi na da kuke ji, ba ku so na, ba ku son jin magana na, ya ɗebe ku duk abin da na hana ku, ku ƙi hannuwa, duk abin da na umurce ku da shi ku ƙi. Ya ce karfa haka ya ɗauke ku, an yusibakum mislu ma asaba qauma Nuhin, har fa irin abin da ya samu mutanen annabi Nuhu ya zo ya same ku. Au qauma Hudin, ko irin abin da ya samu mutanen annabi Hudu Adawa ya same ku. Au qauma Salih, ko abin da ya samu mutanen Annabi Salihu ya same ku. Sai ya ce musu wa ma qaumu Lutin minkum bi ba'id, mutanen Lut ba su fa da nisa da ku, ba su jima ba fa da halakarwa, kar ku jira haka ya same ku. To yanzu shi ma Annabi Shu'aibun Qur'ani ya ce mana ya wuce, shi ma ya wuce. Amma gashi lokacin da yake gaya wa mutanensa ku yi sauri ku gyara, to yanzu Qur'ani ya ce har shi ma Annabi Shu'aibun ya wuce. To haka ne duk abin da kaga mutum zai yi a rayuwa, Wallahi malam ya tsaya ya yi amfani da dama kuma ya yi aiki mai kyau. Ya yi amfani da damarsa ya yi aiki mai kyau. Kamar yadda muka yi bayani ne jiya. Ita rayuwa tsarin da Allah ya ɗora ta a kai tsari ne na maiwa. Yanzu wannan yaron nan gaba kaɗan su ne dattawan unguwanni.
Allah.
Haka ne. Wannan shine tsarin da Allah ya ɗora rayuwar duniya a kai, mayewa. Wa huwa allazi ja'alakum khala'ifa fil ardi.
وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليتخذ بعضكم ليبلوكم فيما آتاكم.
Liyabluwakum. To haka Allah ya ɗora rayuwar duniya a kai. Yadda kaga ake malantan nan haka ne, tun daga kan sahabbai aka ɗauko. Waɗannan su wuce, waɗannan su zo, waɗannan su wuce, waɗannan su zo, waɗannan su wuce. Haka ne, haka 'yan kasuwa suke. Waɗannan su zo su ne 'yan kasuwan su wuce, waɗannan su zo. To akan wannan tsari, akan wannan tsari aka gina rayuwa. Saboda kamar matarka ce, akwai ran da aka rufa ta aka ce ita ce amarya, yau an kawo amarya, to tana nan in tana da nisan kwana kuma za a rufe yarta ita ma yau ta zama amarya.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Haka ne, wata ran za a rufe jikarta ta zama amarya. To shi yasa kafin a maye ka kai abin da ya dace. Kafin a maye ka kai abin da ya dace. Haka Allah ya tsara rayuwar. Haka Allah ya tsara rayuwar. To kullum abin da Alkur'ani ke jan hankalinmu zuwa gare shi, duk lokacin da ka samu dama, damar nan kowace iri ce. Lafiya ce, yau ga ka da lafiyarka, to ka yi amfani da damar lafiyar kuma ka yi abin da ya dace. Saboda gobe akwai yiwuwar ka yi kicibis da rashin lafiya. Annabi ya ce, iktanim khamsan qabla khamsin, ka ribaci waɗansu abubuwa biyar kafin biyar su cin maka. Hayataka qabla mautik, rayuwarka kafin mutuwa. Rayuwarka kafin mutuwa. Duk abin da Allah ya baka dama kana raye, daga ran da ka mutu karatun Ƙur'ani ya tsaya, sallah ta tsaya, azumi ya tsaya, sadaka ya tsaya, duk abin da za ka yi da rayuwa ya tsaya. Annabi ya ce to kafin su tsaya ka yi amfani da wannan damar. Sai hataka qabla saqami, lafiyarka kafin rashin lafiya. Shababaka qabla haramik, annabi ya ce ƙuruciyarka, samartakanka lokacin da kake da ƙarfi a jiki, annabi ya ce kafin tsufa ya shigo. Akwai abubuwa da yawa wadda in tsufa ya shigo ba sa yiwuwa. Faragaka qabla shugulik, annabi ya ce lokaci da kake da shi kafin abubuwa su addabe ka. Yanzu kana matashi za ka yi haddan ƙur'ani, za ka iya zama likita, za ka yi duk abin da za ka yi. Akwai lokacin da ba zai yiwu ba. Gina ka qabla faqrik, annabi ya ce haka wadatar ka kafin rashinka. Domin duk abin da Allah ya baka zai ƙare, ko kai ka ƙare ko shi ya ƙare.
Allahu Akbar.
To ka yi amfani, in kai ne ka ƙare to abin da ya rage na magada ne, to ka yi ƙoƙari ka tsira da na bakinka kafin su raba sauran. Ka yi abin da ya dace. Idan kuma dukiyar ce za ta ƙare, to kafin ta ƙare ka yi amfani da damarka. Duk abin da ya kamata ka yi, ka yi, ka taimaki 'yan uwanka, ka taimaki bayin Allah, ka yi sadakatu jariya, duk abin da ya kamata ka yi, ka yi. In ta ƙare ma ba ta ƙare wa kanta ba. Ka dai yi amfani da wannan damar. To amma ko kai ka tafi ne ko ita ta tafi, amma dole ɗayan biyun nan zai faru. Ko a ce Alhaji kuɗi ya ƙare, ko a ce Alhaji ya mutu. To annabi ya ce ka yi ƙoƙari duk damar da ka samu a rayuwa ka yi amfani da shi. Yau ka yi karatu, kana da digiri a kan kaza ko kaza ko kaza ko kaza, kar ka zo ka zauna a anguwa kawai ka yi ta zaman banza. Yaran anguwa wadda ka san suna da ƙoƙari ka tara su, in ka iya lissafi ne ka yi ta koyar da su, in turanci ne ka koya musu, duk abin da ka san ka iya ka amfane su. Wataƙil kai ma kafin ka kai ma samun aiki ka mutu. To amma dai kar a ce kai baka amfani kowa ba. Da haka al'umma take rayuwa, da haka mutum ke amfani da damarsa.
Saboda ka yau ne za ka samu matashi gida ɗaya akwai graduate biyu ko uku, ƙannensu su ne jahilan makarantar, amma babu wadda zai zauna ya karantar da ƙannensa. Za ka samu malamin da yake koyar da ƙannensa a makaranta bai kai shi gane karatun ba, amma babu ruwansa da su. Haka ne? To Allah ya samu dace. Allah kuma ya ba mu ikon wa'astuwa da Alƙur'ani. To yau za mu tashi a farkon aya ta 15. To sai Allah ya ce,
أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد.
Allah ya ce afa'ayina bil khalqil awwali. Allah ya ce to mun gajiya ne wajen halittar farko? Idan mutum ya mutu za mu ta da shi. Allah ya ce sun yi musu. Allah ya ce to fara halitta bai ba mu wuya ba. Allah ya ce kuma idan ta mutu mu ta da ita a ce zai gagara? Kai ne fa ga kanan kana yawon ka, kana zirga-zirganka. Farkon al'amari an kirkire ka, wai yanzu kuma kana tunanin in ka mutu ba za a tashe ka ba. Allah ya ce wannan ai gwaranci ne. Ai tun da haka kawai aka kirkire ka, aka kuma yi maka duk abin da aka maka, to abin da ya fi sauƙi shine kuma in ka mutu a tada kai. Awalam yarau anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa lam ya'y bi khalqihinna.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير.
Allah ya ce awalam yarau anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa lam ya'y bi khalqihinna. Allah ya ce ba za ku yi nazari ba, Allahn da ya halicci sammai da ƙasai da duk abin da yake tsakaninsu, wa lam ya'y bi khalqihinna, kuma bai gaji ba, bai gajiya ba, ba su gagare shi ba, bi kadirin ala an yuhyiyal mauta. Allah ya ce kuma kana tunanin wai zai tada matacce? Ka kalla da kyau, idan kai ta da kai ko halittar ka za ta yi wahala. Allah ce ka kalli sama mana yadda aka yi ta. Walam ya aya bi khalqihinna. Allah bai gajiya ba wajen halittar sama da ƙasa. To kuma a ce wadda ya yi wannan halittan ba zai iya ta da ɗan adam in ya tashi ba? Bala, Allah ya ce wallahi za ka tashi. Innahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan komai da komai. Duka waɗannan dalilai ne akan da a yi tashin alkiyama. Dalilai ne za a yi tashin alkiyama. Allah ya ce afa ayina bil khalqil awwal. Allah ya ce shin mun gajiya ne wajen halittan farko? Mun gagara ne? Balle a ce to yanzu in aka ce a ta da ita zai gagare mu? Ba ƙashi ba komai aka samar da kai. To yanzu kuma za har ma da sauran wani ɓangare na ƙashin kuma ka ce ba za a iya ta da kai ba? Allah ce babu shi ma aka ta da kai aka yi ka? Balhum fi labasin min kalkin jadid. Allah ce suna cikin ɗimuwa, suna cikin shakka game da sabuwar halitta, ma'ana tayar da bayi bayan sun mutu. Don su cewa suka yi kawai in an mutu an mutu kenan. Da hariyun ya kawai in an mutu an mutu kenan. Ai hankali ba zai karɓi haka ba. Eh, wallahi malam, in dai kai tunanin in an mutu an tafi kenan, to rayuwar ma da Allah ya kirkire ta babu hikima a cikinta. Yawwa, in dai in an mutu an mutu kenan. A'a, yadda wannan ya danne wannan, wannan ya kwashe dukiyar al'umma, kuma ka ce duk wanda ya kwasa in ya tafi ya tafi kenan. Ai babu hikima a rayuwa. Za a dawo a yi dalla-dalla. Za a dawo a yi dalla-dalla. Za a tashi, za a tashi. Kuma kai daga ganin rayuwar nan wallahi kasan za a tashi. Waɗannan bandits suka kama waɗansu bayin Allah suka tafi da su. Tafiya suka yi sama da awa 8 a kan kafansu. A cikinsu akwai mace da ta kai kusan wata 9 da ciki. Wani dattijo Ana tafiyan sai ya tsuguna ya gaji. Suka ce ya tashi, ɗaya ya zo ya lacce shi da ƙafa ya tashi. Ana tafiya ya sake faɗuwa, suka ce mishi in ya sake tsayawa da su kashe shi. Ana tafiya, tafiyan ya gagara ya zauna, wallahi ɗayan ya sa bindiga ya harbe shi.
Inna lillahi.
Sai ya kalli sauran ya ce musu, kuma akwai wanda ya gaji a cikinku? Wannan maganar za a sake ta ko ba za a sake ta ba? To ka yi tunanin yanzu wannan kawai ya wuce, ya wuce? Haba malam. Haba malam. Ai kai rayuwar Najeriya kawai in ka kalla, wallahi ka san akwai tashin alkiyama. Wallahi ka san akwai tashin alkiyama. In dai hankalinka lafiyayye ne, wallahi ka san akwai tashin alkiyama. Haka kawai mutum ya zo tasha ya saka bom. Masu bara sun tafi, yaran da suke ɗan talle sun tafi, fasinja ya zo shiga mota ya tafi. Duk waɗannan abubuwan ba an yi su a lokacin Boko Haram ba? Masallacin Juma'a za a je a dasa bom. Duk ka ɗauka wannan abun duk ya wuce. Haba malam. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce,
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد.
Allahu akbar.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Allah ya ce, wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu. Allah ya ce hakika mu ne muka halicci ɗan adam. Allah ya ce ba shi ɗan adam ba. Wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu. Allah ya ce hatta abin da ransa take sakawa, Allah ya ce mun sani. Tashi da safe, ce to in kwanta in huta ne ko in tafi wajen tafsiri ne? Allah ya ce muna ci muna kallon me kake ci. Abinda ransa yake waswasinsa, me da a yi? Kaga ai an wuce kuma me kake aikatawa a aikace. An wuce me kake aikatawa a aikace, me ka sa hannu, duk an wuce abinda ranka. Shi yasa a ranar alkiyama Allah ya ce wa hussila ma fi sudur, za a bankaɗo abinda ke cikin zukata. Duk munanan zaton da kake ma mutane, kallon waccar kana mata kallon ai mazinaciya ce, a ai yar iska ce, wani ai manemin mata ne, baka fa taɓa ganin sa ba, amma yadda kake jifansa kenan. Wannan ya wuce ka ce ai su ne barayin gwamnati, baka taɓa ganin shi ya ɗauki kuɗin kowa ba. Allah ce to shi ma za a bankaɗo. To idan abun da ke rai za a bankaɗo shi, to ina kuma abin da kake aikatawa wadda 'yan uwanka ma da su iya ganin ka aikata, kaga ai za a fito da shi. Allah ya ce walaqad khalaqnal insana, haƙiƙa mun halicci ɗan adam, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu. Allah ya ce muna masu sanin abinda ransa yake waswasinsa, ma'ana abinda ransa yake sakawa. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Allah ya ce mu ne mafiya kusanci da shi daga hablul warid, waɗannan jijiyoyi da suka sauka suka mannu da zuciyarsa. Kaga su ne babban wayarin da yake jikinsa. Allah ya ce to mun fi su kusanci wajen sanin me yake ciki. Duk abin da muke yin nan malam, a yanzu ba gashi mun zo mun zauna da mu yi karatu ba? Allah shi ya san abin da ya zaunar da kowa. Haka ne ko ba haka ba? Sau nawa za a zo wani abin da ya kawo shi ya saci takalman mutane? Haka ne ko ba haka ba? Wani ya zo ya saci mashin ɗin mutane. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Allah ya san kowa, ya san manufar kowa. Wa ma takunu fi sha'ani wa ma tatlu minhu min qur'ani.
وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من
Wa ma takunu fi sha'anin, ba wani sha'ani da zaka samu kanka a ciki. Yau an wayi gari akwai wani hidima a gabanka, ziyara zaka je, gaida mara lafiya zaka yi, sharan gona zaka je, wani aiki zaka yi. Allah ya ce wa ma takunu fi sha'anin, ba wani sha'ani da zaka samu kanka a ciki. Wa ma takunu fi sha'anin wa ma tatlu minhu min qur'anin. Allah ya ce kuma ba abin da zaka karanta na alqur'ani. Wani kafin a tada sallah zai ɗauki alqur'ani ya karanta, wani kuma zai koma gida ya samu lokaci ya karanta. To abin da ka karanta na alqur'anin izu ɗaya ne, izu biyu ne, sumuni ɗaya ne, rubu'i ne, shafi ɗaya ne, aya ɗaya ne. Allah ya ce duk abin da kake karanta wannan, Allah ya ce muna kallo muna sani. Inda ka tsaya Allah ya ce mun sani, inda ka fara Allah ya ce mun sani. Wa ma takunu fi sha'anin, Allah ya ce ba wani sha'ani da zaka samu kanka a ciki. Wa ma tatlu minhu min qur'anin, ba wani abun da zaka ɗauka na alqur'ani ka karanta. Wala ta'maluna min amalin, ba wani aiki da za ku aikata illa kunna alaikum shuhudan. Allah ya ce face muna halarci lokacin da kuke aikata shi. Iz tufiduna fihi, lokacin da kuke kutsawa cikin aikin, Allah ya ce muna ji muna gani. Wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fis samawati wala fil ardi. Allah ya ce baya fakuwa ga gabarin Ubangijinka daidai da ƙwayar komayya a sama ko a ƙasa, a ce wani abu daidai da ƙwayar zarra wai ya ɓoyu ma Allah a sama ko a ƙasa, Allah ya ce babu. Wala asgara min zalika wala akbar. Allah ya ce kai ko ya kasa ƙwayar zarra ko ya haura ƙwayar zarra illa fi kitabin mubin, face wannan abun yana rubuce a lawhul mahfuz. Ba ma fa an san shi ba, an rubuta. Kaga ai ba za a rubuta abu ba sai an san shi. Duk motsin da za ka yi, Allah ya ce muna kallon ka. Duk motsin da za ka yi, Allah ya ce muna ji muna kallon ka. Duk motsin da za ka yi, Allah ya ce muna ji muna kallon ka. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akfa.
وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى.
Wa in tajhar bil qawli, Allah ya ce in ka daga murya ka yi magana, fa innahu ya'lamu sirra wa akfa. Allah ya ce yana sani, domin shi ya san abin da aka tattauna a sirri, kuma ya san abin da ya fi sirri boyuwa.
Allahu Akbar.
Ai sirri za ku je ku zauna ne ko biyu ko uku ku yi maganan ku. Wataƙila a cikin masallacin nan yadda muke zaune wani zai kara ganga da wani ya gaya mishi wata magana. Kaga wa in tajhar bil qawli, irin maganan da nake yi ai kowa na ji a cikin masallaci. Asirru kuma shine wani ya dan matsa kusa da dan uwansa ya gaya mishi magana, kaga saura ba su ji. Allah ya ce to banda wannan abin da shi kansa ya tattauna a ransa, Allah ya ce na sani.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Duk wannan ana nuna maka ne wallahi ka ji tsoron Allah. Wahalan da mutane suke ba ma kansu, duk wanda kake gudu da laifin kan shi bai da wuta bai da aljanna. In kai aikin kirki ba zai iya baka lada ba, in kai aikin tsiya ba zai iya rubuta man zunubi ba. Shi kuma mai wuta da aljannan wadda zai yi hisabin, wadda zai ba da lada ko zunubin, shi kuma yana kallon duk abin da kake yi. Kuma kana gudun wadda shi kuma bai da waɗannan.
Amin.
Amin, amin, amin. Ina jin suratul ra'd ne yake cewa sawa'un minkum man asarra alqawla.
سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار.
Allah ya ce sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi. Allah ya ce daidai ne ni a wajena. A ce an yi wani abu wane ya sani bai sani ba, an yi wani labaru ka ce wane ni ban ji ba, a'a wane ne ya ji. Allah ce duk a wajen ku ne. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi. Allah ya ce daidai ne a tsakaninku wanda ya sirranta maganansa wa man jahara bihi da wanda ya bayyana. Allah ce ni a gona ɗaya ne. Wanda ya yi asirrance da wanda ya ɗaga murya, Allah ce ni a gona daidai suke.
Wa man huwa mustakfin bil laili, da wadda sai da dare ya tsala ya ja kafa ya je ya aikata laifinsa. Wa saribun bin nahar, da wadda sai da gari ya waye ya je bakin titi yayi. Allah ce ni duk ɗaya ne a gona kai ya sa. Eh, Allah ce ni duk ɗaya ne a gona. Kaga kawai abinda muke bukata mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah. Abinda muke bukata mu ji tsoron Allah. Allah ce to duk abin da kake ciki, duk abin da kake ciki, Allah ce muna sane da shi. Duk abin da kake ciki muna sane da shi. Idh yatalaqqal mutalaqiyani, lokacin da masu haɗuwa biyu suka haɗu, anil yamini wa anil shimali qa'id, Allah ya ce hagu da dama suna dakon mai daka aikata. Ma yalfizu min qawlin, ba abinda zai furta na furuci, illa ladaihi rakibun atid, face a jikin wannan furucin Allah ya ce akwai rakibun atid. Kowane ɗaya daga cikinmu, daga ran da alƙalami ya fara aiki a kan mutum, ba ya balaga ba, Allah zai haɗa shi da waɗannan mala'iku guda biyu, ana ce musu rakibun atid. Allah zai ba su umarni su ɗauko mishi duk abin da wannan mutumin ya aikata da abin da ya faɗa. Duk abin da ka aikata, Allah ya ce yana so su zo da shi, furuci da aiki. Duk abin da mutum ya aikata su bi shi. Duk wannan gararan ba da kake yi da su kake yi. Ɗaya a hannun dama, ɗaya a hannun hagu. Idh yatalaqqal mutalaqqiyani, sune rakibun atid. Anil yamini wa anil shimali qa'id. Ɗaya na dama, ɗaya na hagu, suna dako. So lokacin da ka kira wani kuke wata tattaunawa a tsakaninku, suna nan suna rubuta tattaunawa. Shine wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin.
إن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون.
Wa inna alaikum lahafizin, Allah ya ce a kanku, ma'ana tattare da ku akwai masu kiyaye aikinku. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin, Allah ce masu daraja ne, marubuta. Ya'lamuna ma taf'alun, suna sanar da duk abin da kuke yi. Kaga wannan ai kamar jan kunne. Duk abin da kake yi suna rubutawa. So ka ɗauki wayarka za ka yi transaction, danne-dannen da kake duka suna rubutawa. Ka tura suna rubutawa. Domin annabi ya ce kuɗi ta inda ka same su da inda ka kashe su, su ma duka za a tambaye ka ranar alkiyama. Saboda ka kuɗin da ka tura ma wacce ranar lahira, Allah zai tambaye ka kuɗin me. Ita kuma da ta yi receiving za a tambaye ta kuɗin me aka turo miki. Don Allah za a tambaya ko ba za a tambaya? Za a tambaya. Idan cin hanci aka baka, Allah zai tambaye ka, ce ma kuɗin me aka baka. Kai da ka bayar za a tambaye ka kuɗin me ka bayar. Wallahi wallahi malam za a yi waɗannan tambayoyi. Wallahi da a yi waɗannan tambayoyi. Min aina tasabahu wa fi ma anfaqa. Ta ina ka samu, ta ina ka kashe. Kuma na daga cikin matsalar rikicin dukiya, inda za a ce ta ina ka samu, ka ce albashi na ne. Ta ina ka kashe, sai zama hanyar bata dace ba, to ta ɓaci. Bare kuma ta ina ka samu dama ta haram ne, to nan ko masallaci ka gina ba zai amfane ka ba. Ko masallaci ka gina ba zai amfane ka. Dole wannan ɓangarori biyu sai ka ci, ka yi nasara. Ta ina ka samu halal ɗinka, ta ina ka kashe ta halal ɗinka. Ta ina ka samu halal, ta ina ka kashe haram, ka faɗi. To haka ne.
Wani fasadi ne, fasadi ne, fasadi ne. Abokinsa ne zai zo da budurwarsa daga wani gu, shi zai ɗau kuɗinsa ya kama musu hotel. Kaga ai ka taro rigima babba. Ai mana sabon Allah da ba ma kai kai ba, wani ka kashe ma dukiyar kai saba ma Allah. Akwai mushkila. Akwai mushkila. To haka ne dukkan waɗannan abubuwa, dukkan waɗannan abubuwa. Ai shi yasa lokacin da aka kira mutane za a fara hisabi, bayan an tsaye da kowa a sahu, Allah zai ce to ita ma wuta a fito da ita. Lokacin da aka fito da ita tana ƙugi tana ƙara, haka Allah ya ambata a Ƙur'ani. Kowa sai ya faɗi kneel down a gaban Allah. Walillahi mulku samawati wal ardi wa yawma taqumu as-sa'atu yawma idhin yakhsaru al-mubtilun.
ولله ملك السماوات والأرض ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون.
Wa tara kulla ummatin jasiya.
وترى كل أمة جاثية كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون.
Hadha kitabuna yantiqu alaykum bil haqq.
هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون.
Allah ya ce walillahi mulku samawati wal ardi, mulkin sammai da ƙasai duka na ga Allah shi kaɗansa. Allah sai ya ce wa yawma taqumu sa'atu, ranan da alkiyama za ta tsaya, ma'ana ran da za a yi tashin duniya, yawma idin yakhsarul mubtiluna. Allah ya ce a ranan mabarnata za su tafka asara. Wa tara kulla ummatin jasiya, Allah ce za ka ga duk bayi sun yi kneel down a gaban Allah. Wayan kowa ya ƙare. Yadda za su hango wuta tana tafe, Allah ce kowa zai durƙusa. Ba shi kenan ƙaryan kowa ya ƙare ba? Kullu ummatin tud'a ila kitabiha, kowace al'umma za a kiraye ta a ce ga littafinta, kowa da kundinsa, duk abin da ke ciki wallahi abin da ka aikata. Al-yawma tujzauna ma kuntum ta'malun, Allah zai ce zan saka muku da abin da kuka aikata. Hadha kitabuna yantiqu alaikum bil haqq, Allah zai ce ganin wannan littafin namu zai yi bayani akan ku da gaskiya. Inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun, dama duk muna rubuce abin da kuke aikata. Shine idan mutum ya ɗauki littafin ya buɗe ya duba ya duba, zai ce mali hadal kitab la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa asa. Ƙarami da babba, ƙarami da babba, zai ce wannan wani irin littafi. Yanzu akwai abubuwa da yawa da ka yi su a secondary school yanzu ka manta, wallahi duk suna nan a rubuce. Wallahi duk suna nan a rubuce. Ya wani jiniyon ka ne ka ci zalinsa, ya ma Allah ya isa, wani ya ma mutu. Wani yaron ka karɓe mishi abincinsa ko sabulunsa, wataƙila ya ma Allah ya isa ya wuce. Yanzu kai ka manta, ranar kiyama za a tada shi. Ce to wani akwai sabulunsa ko omonsa ko kaza a wajenka. Da waɗannan sallolin ake biya.
Inna lillahi. Gafarta mana.
Haka ne. To ka san matsalar mu ita ce wai har yau ba fa abin da muka yi a baya muke so mu gyara a warware ba. Har yanzu fa ci gaba da ƙara wannan abun ake yi. Har yau sama da shekara 30 ɗin nan zaluncin kana yi, wai kuma har yau ma daɗa ƙarawa kake yi. Kaga ai mai hankali kan in ya mallaki hankalinsa to yanzu sai ya taka ma abun birki, sai ya yi ƙoƙarin abin da ya faru a baya kuma yaya za a tuba, yaya da a gyara, idan rigingimu ne yaya da a biya su, yaya za a warware. Amma har yanzu kana ɗorawa, har yanzu kana ɗorawa a kan nada. To wa'annan mala'iku ma yalfizu min kaulin illa ladayhi rakibun atid. To idan mutum Mashayin taba ne, duk wannan hayakin da yake bushewan akan mala'ikun ne yake bushe shi. In wiwi yake sha akan su yake bushe su. Annabi ya ce innal mala'ikata tata'azza mimma yata'azza bihi banu adam. Mala'iku suna cutuwa da abin da ke cutar da ɗan adam. Wari irin su tafarnuwa, shi yasa aka ce in ka ci kar ka shiga masallaci. Kar ka ɗauka mutane kawai za ka cutar, har da mala'iku. To haka ya busa hagunsa, ya busa damansa. To amma dai ai kayar da Ƙur'ani ya ce anil yamini wa anil shimali qa'id. Wani haka yana tare da mala'ikun nan zai wuce ya shiga ɗakin karuwa. Haka ne. To amma dai duk abin da mutum ya yi wa kansa yayi wa. Yawwa, duk abin da mutum ya yi wa kansa yayi wa. Kai dai kawai da za ka zama wayayye ka dinga hisabi ma kanka. Yawwa, ka yi hisabi ma kanka. Haka sai na Umar yake cewa ku yi hisabi ma kanku kafin a zo muku. Wa ka dinga duba halayyanka, ɗabi'unka da sauransu. Kaga yau ɗin nan in al'amarin Allah ya cin maka ya da a kwashe. Wa ka dinga lissafi, ka dinga lissafi. Allah ya ce ma yalfizu min kaulin illa ladayhi raqibun atid. Ba wani furuci, wata kalma da zai furta face raqibun atid sun cafe wannan kalma. Wannan yana rubuta ayyukan alkhairi, wannan yana rubuta ayyukan sharri. Wannan na rubuta ayyukan alkhairi, wannan yana rubuta ayyukan sharri. Idan kai tasbihi wannan yana rubuta, in ka karanta Qur'ani yana rubuta, ka yi nasiha ko ka faɗi waɗansu kalmomi masu kyau yana rubuta. Wannan idan ka yi ashar shi kuma yana rubuta. Ka yi gulma, ka yi annamimanci, ka faɗi munanan maganganu, shi ma yana rubuta. Waɗannan takardu su da a haɗa. Ayoyin gaba da za mu karanta insha Allah za ka ji yadda zai raka ka har gaban Allah da fayil ɗinka. Wani ofis ɗin in ka shiga dama ka yi submitting komai ba, so lokacin da ka zo ka zauna za ka samu dama ga takardunka a ajiye. To haka shi ma zai raka ka yadda ka san police da takardun wa gashi nan. Allah zai ce ma ka duba abinda ka gani an ƙara maka baka yi ba ka cire. Wane mutum? Ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba.
كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Allah ce ka ɗauka ka duba kai ma kama ƙirga sallolin kan duk ga sunan a rubuce. Idan zage-zage kai wadda kai ba kai kai ba aka rubuta ka faɗa. To za a rubuta ma ƙarya ne? Allah zai ce kai ma za ka iya ma hisabi wa kanka. Ga littafin nan ka karanta, Allah zai ce karanta ka gani. Duk abin da ka ga ƙara maka aka yi ka fidda shi. To malam ka ga duk waɗannan abubuwan, wallahi amfanin karatu da wa'azi shine don ka gyara. Wallahi wannan abun zai faru. Wallahi wannan abun zai faru yadda ka san kyaftawar ido. Haka Allah ya faɗa a Qur'ani, wa ma amru sa'ati.
وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو
Allah ya ce kun ga maganin kiyama kiyaman nan da ake yi, Allah ya ce wallahi kamar kyaftawar ido ne. Sai ce au huwa aqrab, ai wa huwa aqrab. Allah ya ce wallahi bai kai kyaftawan ido. Yadda muke maganan nan wallahi wataran kowa gashi da takaddansa. Saboda haka duk amfanin sauraron da karantawan shine abin da ya kamata ka gyara, ka gyara, ka tuba, ka tuba, ka gyara, ka gyara, ka gyara, ka gyara. Allah ya samu dace. To sai mu kwana anan sai gobe in Allah ya kai mu. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin. Amin. Amin.